Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wato wani sabon makon a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Litinin 16 ga watan Oktobar shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalan shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma cikin shirin. A yau za mu fara da labarin da gidan jaridar U.Today suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan kamfanin motoci mai suna Ferrari wato fa yanzu wato suna karɓan cryptocurrencies a matsayin payment, inda daga cikin coins ɗin da suke karɓa akwai Bitcoins, akwai Ripple, akwai Ethereum, akwai Shiba Inu, akwai ma wato Dogecoin, inda wato wannan babban nasara ne sosai sosai ga kasuwar cryptocurrency, wadda idan ba mu manta ba wato a 'yan kwanakin baya kamfanin Honda ma wato ya fara karɓan cryptocurrencies, wadda wannan kusan wato zai ƙara ɗaga darajar kasuwar cryptocurrency sosai sosai sakamakon irin wato shahara da wannan kamfanin ya yi, wadda wannan babban nasara ne, wadda amma a yanzu ga iya kwastomominsu da ke wato ƙasar America ne, wadda amma sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba wato fa sauran ƙasashe ma wato za su fara karɓa, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa aka hango wani wato tsohon whale na Ethereum ya yi transfer na Ethereum wadda darajar shi ta kai wato miliyoyin daloli fa zuwa Binance, inda ya ja ya saida su, wadda ya samu wato maƙudan ribobi, wadda gashi nan wato ya mallaki Ethereum lokacin wato a watan June na 2020, inda ya mallake shi a lokacin farashin shi yana dala 243, wadda a yanzu wato ya saida ƙwaya 4,500 a kan dala miliyan 6, wadda a yanzu farashin Ethereum in lokacin yana dala 1,542, inda wato aka ƙiyasta irin riban da ya samu, ya samu riban wato dala miliyan 15,560,000, wadda lalle wannan babban nasara ne, wadda a lokacin ya siya ƙwaya 11,900 ne, wadda a yanzu ya saida ƙwaya dubu wato ƙwaya 4,500. Sai kuma nan inda wato fa wani analyst ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar wato farashin wannan coins ɗin na Doge ya taɓa dala 1 idan an shiga wato sabon bull run ɗin nan. Sai kuma nan inda wato fa California su ma yanzu suna da wato wani sabon dokoki da tsare-tsare na cryptocurrency a cikin jihar tasu. Sai kuma nan inda wato fa miliyoyin wannan coins mai suna Bone ya sa fa wannan wato network ɗin na Shibarium ya kai wato wani ƙololuwan mataki, inda aka samu wato staking na wannan coins mai suna Bone ƙwaya miliyan 26, wadda wato dai Shibarium Network da alama wato fa kwalliya ta fara wato biyan kuɗin sabulu fa, ce wato ta biya kuɗin sabulu. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato decentralized wallet mai suna MetaMask wato fa sun yi haɗin gwiwa da wannan wato financial technology company ɗin mai suna wato Stripe, wadda wato wannan zai sauƙaƙa wa users nasu da ke ƙasar America wajen wato siyan cryptocurrencies direct wato da fiat currency ta hanyar wato Stripe ɗin, wadda wannan babban wato nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa wannan decentralized exchange mai suna Uniswap wato fa sun saki wato mobile wallet app nasu wato na Android devices, wadda a baya wato sun sake na Apple na App Store, wadda yanzu kuma suka sake a kan Play Store. Sai kuma nan inda wato fa kamfanin nan da na wato stable coins mai suna Tether, wato kamfanin nan na wato Tether USDT, wato wannan kamfanin da na USDT mai suna Tether wato fa sun bayyana tsohon CEO nasu ko kuma wato tsohon CTO nasu wadda ya jima a kamfanin mai suna Paolo Ardoino wato a matsayin sabon CEO. Wato dai sun bayyana shi wato daga Chief Technology Officer an maida shi wato Chief Executive Officer wato na kamfanin.
Wadda wannan babban nasara ne gare shi. Sai kuma nan inda wato fa wannan wallet ɗin na MetaMask, bayan ɗan matsala da aka samu na ɓacewarsa a kan wato App Store, wato fa kamfanin sun yi ƙoƙari sun magance wannan matsalar, wadda suka ba da haƙuri, wadda a yanzu ya dawo, za a iya samun shi a kan App Store ɗin bayan ɗan tsaiko da aka samu. Sai kuma nan inda wato fa a wani report da wato wannan blockchain analytics company ɗin ya bayyana, wato Lookonchain, sun bayyana cewa fa akwai wani trader a lokacin da wato USDR, wato real USD yake depegging, ya yi ƙoƙarin swapping na wato USDR ɗin ƙwaya wato 131,350, wato ya yi ƙoƙarin swapping nasu zuwa USDC, wadda kusan wannan ya haifar masa da asara, wadda da ya yi swapping ɗin wato bai tsira da ko ɗaya ba, inda wato ya swapping nasu zuwa zero, wadda a lokacin da ya tafka wato mummunan asara. Sai kuma nan inda wato fa wannan katafariyar exchange ɗin ta ƙasar Malaysia wato fa ta samu wato approval daga wato hukumomi na ƙasar, wadda wannan babban nasara ne gare ta, wadda kusan yanzu za ta taka mataki na biyar daga cikin exchange ɗin da suka samu wato amincewar a cikin ƙasar. Sai kuma nan inda wato fa yanayin alamu ya nuna cewa akwai yiwuwar Ripple ya hau wani mataki, wadda wannan matakin zai iya kai sa zuwa wato dala 6 nan ba da jimawa ba, duk da wannan wato hasashe ne, haka kasuwar take. Sai kuma nan inda wato fa a wannan satin ga top 5 cryptocurrencies ɗin, 5 cryptocurrencies ɗin da ya kamata mu kalla a wannan satin. Daga ciki akwai Ripple, akwai BNB, akwai Dogecoin, akwai Litecoins, akwai kuma wato ADA Cardano. Sai a sanya ido a kansu. Sai kuma nan inda wato fa wani expert, wato wani ƙwararren analyst, wato ya fito ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba, wato a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, a kowane lokaci, wato fa Ripple zai iya dakan wato dala 10,000, ko ya daki dala 1,000, ko ya daki dala 50, ko ya daki dala 10, wadda duk da dai wannan kamar yadda nake ga duk da hasashe ne, babu tabbaci a kai, amma galibi akan yi hasashen kuma a dace. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Na gode.